Taron na manema labarai, wanda wakiliyar asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Najeriya, Mrs. Christian Munduate, ta gudanar a jihar Zamfara, na da manufar yi ma al'umma bayani dangane da ƙalubale daban-daban da yara ƙanana ke fuskanta a cikin jihar, da suka hada da rashin ilimi mai inganci, kiwon lafiya da ƙarancin abinci mai gina jiki. Mrs. Munduate, wadda ta bayyana damuwarta dangane da adadin yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, ta bayyana buƙatar da ke akwai na magance matsalar, inda ta ce asusun na da ƙudurin tallafa ma yara 400,000 daga cikin yara miliyan 1.200 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a jihar Zamfara. Ta kuma bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jihar na ta yi riko da kuɓutar da ta yi daga cutar shan inna tun shekara ta 2023. Haka kuma ta bayyana buƙatar da ke akwai a tsakanin muhimman masu ruwa da tsaki na su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tallafa ma ƙananan yara, musamman waɗanda ke zaune a yankunan karkara da kuma waɗanda matsalar ayyukan ta'addanci na shafa. Wakiliyar ta asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Najeriya ta kuma shawarci al'umma da su riƙa tsabtace muhallinsu, su kuma guji yin bahaya a fili, kasancewar hakan na da matuƙar illa ga rayuwar al'umma. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.